Tare da shi za mu jagoranci wannan shirin. Ibrahim Hussein Abdulkarim, barka da wannan lokaci.
Barka dai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, da fatan kuma an sha ruwa lafiya.
To, alhamdulillah, ana fafata da azumi.
Yawwa, to masu sauraro, kamar da na riga na alƙawaranta muku, za mu ɗora a kan inda muka tsaya, domin kuwa an ɗauko batu sosai makon da ya gabata, kuma lokaci ya mana tsiyanci muka tsaya a kan tattaunawar da muka ɗauko. Domin kuwa na san cewa mutane da yawa sun saurara, suna so su ji inda za a kaya, ta inda za a je a tsaya. Sai kuma lokaci ya tsaya ya kai mana inda muka tsaya, muka ce in Allah ya kawo mu wannan makon za mu ci gaba da ga inda muka tsaya. Ibrahim Hussein, ina ne muka tsaya makon da ya gabata? Ka fara ɗauko maganganu akan abubuwan da maza ke so a gurin mata. Sa'annan kuma lokaci ya mana halinsa. Ina ne muka tsaya kuma ina ne za mu ɗora?
To, assalamu alaikum. Masu bin mu dai sun san tasiri da kuma alfanun wannan shiri da muke yi. Manufa shine mu tabbata mun gyaggyara abubuwan da suke faruwa. Kuma muna ganin gyaran ƙasa ko gyaran al'umma dole tana fara daga gidaje. Idan muka samu gidajenmu suka samu natsuwa, suka samu hankali, suka samu daidaituwa, to muna ganin unguwoyinmu za su canza, local government ɗinmu za su canza, state ɗinmu za su canza, kuma ƙasarmu za su canza gaba ɗaya.
Haka.
Muna ganin duk wani mutumin kirki shi ma product ne na gida. Kuma duk wanda ya lalace yanzu ya zama mutumin mai sharri ga al'umma, shi ma dai a wani gida aka haife shi. So tarbiyya ta yaro da komai tana da alaƙa ne da su waɗannan mutanen biyu da suka zo tare suka nuna cewa suna son junansu har suka cika cikin soyayya har aka zo aka yi aure. So satin da ya wuce wancan mun tattauna akan mata da abubuwan da mata suka turo mu mu gaya musu abubuwan da suke so, wanda topic ne wanda su sun ji daɗin shi. To sai muka ce kuma yanzu mu tsunguma mu shiga cikin ɗunguma mu shiga cikin abubuwan da su kuma maza suke so.
Abubuwan da maza ke so. A gurin mata yanzu.
Yauwa ya kamata matan da suke basa kusa da wannan shafin ko kuma gidan rediyon su, to ya kamata su matso. Mazan da kuma suka ji shirin, sai ka kira matarka ta ce ta saurara, ta ji abubuwan da kake so.
Ya kamata su Idan ma ta yi bacci ne tashe ta.
Saboda yauwa, saboda kada a dawo a ce ai bata sani ba. To shi dama namiji idan muka faɗi wancan satin da ya wuce, muna ganin wani abu ne wanda bai da wahalar sarrafawa.
Haka.
Shi abin da babban abin da ke damuwar namiji shine idan ba a samu dacewa ba. Kowane namiji yana da abin da ake kira pride da ego, shine yana da wani kamar wani mechanism ne aka gina a cikin shi wanda za ka gan shi yana ƙoƙari yana ɗan jijji da kanshi kuma yana ganin kamar shi ne yake jagoranci a kan mace. So wani lokaci inda ake samun tashin hankali a gidajen aure shine lokacin da mata ta ce za ta karɓi wannan abubuwan.
Jan ragaman gudanar da abubuwa a gida.
Jan ragaman gidan ko kuma ta jaye shi ta tauye shi da kan abin da take. To sai shi kuma ya ƙoƙari ya yi fighting back. Wannan kuma instinct ne, ba wai shi ne ke yi da son ran shi ba, a'a, haka aka halicce shi. Shi kuma zai ƙoƙari ya ga cewa ya ƙwato abun nan, kamar yana ganin kamar wani abu ne nashi da shi ne darajar shi, shi ne matsayin shi na zama ɗa namiji ake son a ƙwace mishi. So ina ganin mata masu dabara, masu wayo, su ne waɗanda za su iya ƙwace waɗannan abubuwan da waɗannan makullan na waɗannan jiji kan da ka da sauransu, kuma ta sarrafa shi yadda ya kamata ta sarrafa shi.
Yadda take son shi.
Wanda kuma yana daga cikin abubuwan da mata ya kamata su riƙa kula da mazansu. Wane irin ɗa namiji ne na aura, ko kuma wa nake soyayya da shi, kuma wane ne zan aura. So in kin san shi, kin fahimce ke da muka faɗi a cikin program ɗin da ya wuce can baya cewa mace ta san kanta ma farko, shi ma ɗa namiji ya san kan shi, sannan daga nan ne ake buga soyayya. Saboda in baka fahimci kanka ba, ko ka shiga zaka zauna da wani, sai ya maka wahala zaman soyayya da kai da wannan da kake son ka zauna da shi.
Haka.
So inda muke dai ciki mun yi maganar tsafta, lallai cewa namiji yana son mace wadda take da tsafta. Tsafta ta zama ta wuce tsafta kawai kulawa da kanta ita kaɗai. Ya zama mace ce wadda ya aure ta wadda tana kulawa da kanta, ta kula da gidan, ta kula da kicin ɗinta, ta kula da 'ya'yanta. Duk inda aka ganta tana ƙoƙarin ta kau da abun da zai zama abu ne wanda yake mai wari ko mara daɗin gani wanda mijinta in ya dawo ofis zai so ya gani. Namiji baya son mace da za a ganta da kayan da ya barta da su da safe, ya zo da yamma ya isko ta da waɗannan kayan. Cikin tsafta, namiji baya son matar da bata kaman aske hammatanta, aske gabanta da sauran wurare wanda za ta mai da shi ta gyara shi ya zama is looking yauwa, yana kyau da sauran abubuwa.
Ta tsaftace shi.
Kuma yana cikin irin abubuwa na tsafta wanda mace a ce ko da kina barin akaifa kina aiki, to ya kamata a ce kada a ga datti Yana taruwa ƙarƙashin wannan akaifa, ko kuma wannan akaifar ta karye, wannan ta ƙafa an yanke, wannan ta ƙafan ba a yanke ba. Sannan sai irin su lalle da sauran abubuwa wanda duk shi ma kulawa ne. Bayan haka kuma akwai kulawa wadda ake yi a kan shi ɗakin da ake kwana ko shimfiɗa. Ko da Allah ya sa ku ba masu arziki ba ne, ya kamata a ce dai time to time ana gyara gado, ana kwashe wannan abubuwan. Saboda wani lokaci ƙarƙashin gadon nan fa, Allahu a'lam Malam yauwa, sai ka samu wata ƙaramar tura bora, komai ma ana tura ƙarƙashin gado.
Allah kaɗai san abin da ake sawa a cikin wurin. Gaskiya.
So duk ran da wani abu nashi ya faɗi ya je leƙa ƙarƙashin gadon, ya ga ƙasan ƙarƙashin gadon a lalace, to gaskiya bai zai ji daɗin ki ba, saboda daɗin naki ke macen dama yana zuwa da ƙwaƙwalwan shi, da yadda ya fahimce ki, da yadda ya gan ki, haka yake jin ki a lokacin zai yi mu'amalace ki lokacin za ku kwanta da sauransu. So bayan wannan kuma akwai issue na warin ƙashi, wasu kan ce warin ƙashi ne, wasu kan ce warin jiki ne da sauransu. Duk da maza dai mun ana cewa ba ma son mata masu, ana son mata masu tsafta wanda za su kula da wanke bakinsu da sauransu. Ya kamata mu kuma maza ya zama muna ba da kuɗi daga cikin aljihunmu da za mu mabi cewa lalle wannan tsaftar da muke buƙata ta wurin mace an same shi. Idan ka ga yarinya ko da yaushe takan zo tana ɗan ƙauri haka ba ta ƙanshi, to ina ganin ya kamata kai ma namiji ka taimaka mata kan irin turaren da za ka saya mata.
So da yawa za ka ga cewa
Akwai turare irin na Hausa wanda ake ce musu turaren wuta da sauransu, wanda za ka ba ta, wanda ake sama kaya da sauransu, wanda zai taimaka mata kai kuma ta daina maka irin wannan abun da kake tunanin tana yi. Bayan wannan kuma sai bayi. Maza da yawa sukan nuna, even though matan sukan complain cewa cikin wancan program ɗin cewa wani lokaci mazan mu ne ke ɓata bayi ɗin. So kuma yadda ake dai ya kamata a ce dai su mata bayi yana cikin inda ya kamata a ce mace tana kula da shi sosai. Sannan kitchen ɗinta shi ma yana cikin abin da ake tunanin ita ma mace ya zama duk waɗannan abubuwan na tsafta yana cikin abin da zai taimaka ma ta shiga cikin zuciyar wannan mijin nata. Kar ta zama mace ce wadda fuska kullum fari ba ko kwalli ba a sa balle jan baki. Sannan kuma akwai abin da nake son mata su ƙara kula da su, wanda shine kamar issue na leɓenta ya bushe ya yi fari. Ko ka gan shi har yana nuna abun nan. Yana yiwuwa wasu matan suna ganin ba komai ba ne, ai mijina ne. Mijinki ne, ya kamata a ce lalle kina kula da irin waɗannan su ma. Wasu kuma za ka kitson ya tsufa, ya tsufa an bar shi. So bayan an tsallaka daga nan kuma za a zo wurin 'ya'yanka, su ma za ka ga haka ake barin su, babu kula, babu tsafta, ba a koya ma yaro gayu da sauran abubuwa tun yana ƙarami ya fara samun meye tsafta da sauransu zuwa wani abu. So da zamantakewan da zaman aure ya kamata tun lokacin da kake zuwa wurinta ka lura cewa lalle budurwa ce. To maza suna cewa lalle lalle yana cikin abubuwan da namiji ke so ya ga lalle mace ta kula da tsaftanta. Bayan haka yana son namiji yana son, tun da mu akwai musulmai cikinmu na masu saurare, akwai wanda suke Kirista, amma dai riƙo da addini yana cikin kuma abin da maza suke so. Shi yasa za ka ga wasu mazan sun lura cewa ya kamata su kai matansu islamiyya ko wadda take zuwa islamiyya da sauransu. Kuma ba zuwa islamiyyan ne kaɗai ya ba, ya zama islamiyyan yana tasiri a rayuwar ɗan adam. Kada mutum a ce ai tana zuwa islamiyya, amma a cikin ƙa'idodin yadda take sarrafa kanta babu alamar cewa tana zuwa islamiyya. So ya kamata idan an ce ana zuwa islamiyya, lalle ya kamata a nuna cewa lalle wannan aikin da ake samu da karatun da ake samu a islamiyya ana amfani da shi. In ma coci ake zuwa ana ƙwaya ne da sauransu, to ya kamata a ce an samu kamun kai da sauran abubuwa wanda yana daga cikin abin da maza suke tunani. Sannan ko da mace take gidanka, to lalle ya kamata kada ta zama an saki gidan haka nan kawai, ba magana Allah ba magana Annabi a cikin wannan gidan. Ya kamata akwai, saboda in ka same ta tana son Allah tana jin Annabi, kai kanka zai maka sauƙin sarrafa ta a zamanka ta matarka. Saboda idan ta zama mace ce wadda ba ta jin wa'annan, ba ta jin bari dan Allah, so kaga an samu matsala sosai. To ya kamata maza sun ce lalle mata, ko da shi bai nuna miki ya kamata ki tafi makaranta ba, mahi yawancin maza suna jin daɗi a ce matarsu tana son ta je makaranta saboda ta ƙara ɗaukaka kanta daga level ɗin da take yanzu zuwa wani level na karatu na addini da sauransu. Bayan wannan abubuwan da muka yi, mun ce kuma mace, namiji yana so cikin last week mun yi magana, mace da za ta yi supporting ɗin shi akan abubuwan da yake son ya ci shi ma na rayuwar shi. Part of abin da ɗa namiji yake so shine ya tabbata Allah ya taimake shi ya samu shiga aljanna. So matar shi ta zama mata ce wadda take encouraging ɗin shi na yin abubuwa waɗanda za su taimaka mishi ya samu kai ga gaci. Sannan kowane namiji da mace ta gani mutum ne wanda ana iya sarrafa shi. Yadda ka ga za ka gani a fina-finai na duniya ana wasa tsakanin mutum da zaki, ana wasa tsakanin mutum da kura, kana ganin ana wasa tsakanin mutum da maciji. Mutumin nan ya shiga ran wannan macijin, har macijin da ba ƙwaƙwalwa ta tunani gare shi ba, amma har ya fahimta cewa lalle wannan mutum masoyin shi ne. Har kuma ya sama da cewa wannan gaba Ko kuma wannan cizo da zai zo ya yi, za ka ga ba zai iya cizon wannan ba saboda to haka aka kamata a ce mata sun tunani, sun kuma gane cewa lalle ana iya sarrafa namiji, kowane irin namiji ne. Da me ake sarrafa ɗa namiji? Shine namiji yana buƙatar abin da ake kira respect. Yana wahala ga mace ta samu namijin da take so kuma ta sarrafa shi idan ba ta yi respecting ɗin shi ba. Ta yi respecting ɗin shi, ta yi respecting abin da yake so da kuma irin rayuwar da ya zo da shi. A hankali a hankali sai ya fahimce ta, ita ma ta fahimce shi, har ta sarrafa shi da irin yadda take son ta sarrafa shi. So bayan haka nan kuma a gida ya zama mace tana da kaman kuzari. Akwai matan da za ka gan su very lazy. Shine me ake ce ma?
Suna da irin
Eh, irin za ka ganta ta yi son ta zauna ta kallo, ta abubuwa in an ce mata abu kaza za a yi, da kuma nauyin kafa. Yauwa, nauyin kafa ko. Za ka ga yanzu misali ya ce mata za mu tafi unguwa, amma sai ya ganta ko da zai zo shi ya shirya yana zaune, ita ko wankan ma bata shiga ba.
Amma ana kuma zargin kamar duk mata haka suke.
Eh, to shine ke ai muna faɗin abin da maza muke so ne, Malam Idris. Ko sai mu fasa faɗi dan an ce duk mata haka suke. Amma muna son su shirya da wurin.
Haka ne.
Su taso don da namiji kila ya baro aikin shi, ya baro office ɗin shi, kun yi da shi zai kai ki gidan antuwa ne. Ya fito office, ko da zai zo lokacin da zai baki ma shiga wanka ba. Ke kuma zaki so kuma a ce baki so ran shi ya ɓaci ba. Definitely ran shi zai ɓaci, kuma in ba mai haƙuri bane zai iya gaya miki magana ko wani abu, ke ma ki mayar mishi. So ya kamata a ce lalle mata su rage nauyin ƙafa. Idan sai ki riƙa ƙoƙari ki shiga cikin timing nashi. Idan yayi timing zai yi wani abu, saboda baki san in yana da mai gida a office ko wani abu ba, kai ya zama kuma kin shiga cikin haƙƙin shi na abin da yake so ya yi. Sannan ya kamata a ce su mata kuma akwai abin da ake ce ma upgrade. Mace ya kamata ko da yaushe kar ta zama waccan kake ta zama waccan version ɗin, a ce har yanzu version 1 kike. Tun da ya aure ki a version 1, ya kamata yanzu kina yawa, kina ɗaga, kina ƙara girma a wurin shi, kina ƙara cakirewa, kina ƙara zama abin nan, gayun na ƙara fitowa, har kuma ya kai lokacin da za a so a ce to lalle gashi an kai lokacin za a ce kin kai upgrade ɗin da shi yake so. Kuma saboda yanayin jikin ƴa mace da kuma yanayin haihuwa, in ta haihu dole ne jiki zai ɗan nuna, kuma za ka ga wani lokaci ta yi ƙiba, wani lokaci ga stretch marks sun fito, wasu abubuwa da za su yi. So duka kuma in ta shayar shi ma haka za ka ga abin nan gabanta shi ma ya rage da sauransu. To duka wannan abubuwan idan mace ta zama ba ta samu upgrade nata ba, sai ta bar kanta yarfen a haka yadda take, to sai ya kuma wani namijin ya daina sha'awarta, ya daina jin daɗin ta, har ya fara tunanin bari ma ya je ya ƙaro wata ko yayi wani abu. Amma dai ba na ce wai shi ƙara mata dole sai in mata ta ɗan abin nan ne ake ƙara ba. A'a, wanda ya niyyar aure an rubuta mishi ajalin shi ne, matar shi ce zai aure ta, to abin da za a yi zai aure ta. Amma dai yana cikin abin da zai ko da ya auro wata ya zo, ya zama duka abubuwan da ya kamata naki kin upgrading ɗinsu. Duk wani sabon ɗaurin ɗan kwali yanzu kin sani, da wani ɗaurin sabon skirt da ake yayi, ke ma kin upgrading kanki kin ɗago. Saboda wasu matan abin da suke yi shine sai su sauka daga wannan dokin na zama na upgrading kansu, sai su zai ga duk sun lalace, sai ga duk an tsere musu. Sai ma in ka ganta sai ka yi tsammanin ma ta tsufa, sai an gaya maka shekarunta sai ka ce ashe ma yarinya ce, amma duk ta bar jikinta sun lalace da sauran abubuwa. To maza lalle suna son mace wadda tana ko da yaushe takan ƙoƙari ta ga yadda ta kula da su. Duk da muna son haka, insha Allah za mu yi ƙoƙari kuma su kuma maza su yi supporting wa'annan matan da abubuwan da ke cikin aljihunsu. In ba ta da sana'a kuma ba ta da, in tana da sana'a ta za ta iya taimaka maka da kuɗin take samu tana kula da wannan jikin nata da sauransu. Wanda kuma idan ba ta da shi, kai kuma namiji, tunda kai ake son a yi ma abun kuma kake son ka ga abun yayi a can a can yayi kyau, so ya kamata kai kuma ka riƙa bada da kuɗinka, kai ma kana ƙara taimaka mata inda za ta ƙara upgrading kanta zuwa abin da kake so. So da kar ta zama matarka ce tun ta jiya, ita ce kake da ita yau, kuma ita ce za ka same ta da ita a gobe, duk da kuma ta haihu tana da yara. Kuma bancin wannan kuma ya kamata lalle ta zama ta shiga cikin dangi. Abin da ake son shiga cikin dangi, kar ta yi isolating kanta. Kar ki auri namiji, Ki keɓance kanki kuma tsakaninki da ke da ƴan uwan shi.
Ki keɓance kanta.
Har ya zama zage-zage da ƙananan maganganu duk sun riga sun shiga. Mu kuma maza da muka faɗi cikin wancan sati, ya kamata namiji ka kuma ka kulle kunnenka, saboda lalle abubuwa zance za su riƙa zuwa maka. Ka yi trusting matarka, ka yi trusting abin da take gaya maka, kuma ka bi ha, ka zama kana side ɗinta. Mun faɗi cikin wancan program ɗin cewa mace tana son ka zama kai ne kamar garkuwanta, kai ne hero ɗinta. To kada ya zama kuma idan wani abu ya taso tsakaninta da ita da family ɗinka, Kuma sai ka yi siding family ɗinka. A'a, a addinin Musulunci abin da aka ɗora maka, abin da ya kamata ka yi shine ka saurare ta ko da kuskure ta yi. Dama ɗan adam an yi shi don ya yi kuskure. Da haka nan idan ya yi kuskuren sai ka gyara mata kuskuren, amma kada ka zuba ciki. So abin da ake son ma wurin mace, maza suke son ma wurin mace, kada ki zo ki yanke kanki tsakaninki da ke da dangin shi. Abubuwa za su faru na family ɗinku, kina son ki je, in nashi na family ɗin shi ya taso, kina jan kafa, kina ce miki ki tafi, kina ce ai ban da ma lafiya, ba zan samu damar zuwa ba.
Kuma ki ringa
So wannan abubuwan yana cikin abubuwan da maza ba sa so. To yana son matar da take ƙoƙarin ta shiga, ita ma ta zama ta shiga ciki kuma ta zama cikin family ɗin shi. Sannan kuma tana kai 'ya'yan shi saboda 'ya'yan shi su ma su saba yadda suka saba da danginta, saboda dama za ka mace tana kusa da gidansu, takan je gidansu, sai ta je gidansu sau 10 kafin ta je gidanku sau ɗaya. To yadda take 'ya'yan za su saba da dangin shi na wurin uwa, to haka ne kuma ya kamata su ma su saba da dangin shi a wurin shi mahaifin shi.
Na wurin
So ya kamata ya je tana ɗaukar su, ke ma yadda kike zuwa can, shi ma kina ɗaukar su kina zuwa da su. Sannan kuma yana cikin abin da maza suke so wurin mace shine mace kada ta zama tana da tsoron gaya ma mijinta gaskiya. Saboda ita gaskiya ɗaya ce. Duk da Musulunci ya yarda tsakanin mata da miji akwai ɗan gishirin ƙarya ana kan jefa don a gyara soyayyar. Amma dai ba wai an ce ana wai na ƙarya shine na zaka fita ka ce zaka je wuri ka je wani wuri ba. Wannan ba shine addinin Musulunci yake magana ba. Amma saboda ka taso maka wani abu, abin da yake ₦500 aka ce ₦2,000 yake, ba na sayan gida ba, kamar zobe ne ta saya maka ko wani abu dan ka ƙara ganin darajar wannan abin, shi ake magana. Amma magana ce ya kamata kowace mace, maza suka ce a gaya muku cewa idan kin bashi kalma kin ce asibiti zan je, to ki tabbata asibitin kika je.
Asibitin kika tafi. Ba ki ce za ki je asibiti ba kuma a ga ganki wani wuri daban.
A je a yanki wurin biki ko gidan suna. Ga social media da tonon asiri, sai a ga hoton ki ashe wurin suna kika tafi.
Sai a ga
Wata ta je ta ɗauka ta fuskar ki ta fito, an yi uploading kuma ya gani a cikin social abu ne.
Baki ma san cewa ta ɗauka ba. Ya gani.
Kaga dole ran shi ya sosu da sauransu. So abin da za a yi, ki lallaba abin ki, ki ga mai gaskiya cewa lalle kina son ki je asibiti ne, amma daga asibiti za ki giya gidan anti kaza ana zanen suna.
Za ki je wurin biki kaza.
Wannan ya kamata a ce an samu wannan ƙofar an buɗe ta ta communicating tsakanin mata da miji, saboda kada ya zama a ce akwai tsoro ne ko wani abu. Kuma lalle namiji yana son mace shi ta rage wannan tsoron. Wasu tsoron da kake gani mazan ne suka sa abun, saboda akwai mazajen mu da ba irin mu da muke magana ba ne. Akwai wanda mazan suna son su ga sun karya ruhin mace, sun takura mata, sun danne mata haƙƙinta da sauransu, wanda kuma ba shine asalin abin da zai sa soyayya da zama mai daɗi tsakanin ku ba. Abin da ake so, kai ma namiji ya kamata ka bata damar ta ta zamanta human being, shine zamanta ɗan adam na farko, sannan da zamanta kuma jinsinta na mata, sannan kuma da zamanta kuma 'yar uwa ce aka baka dan kana son ta kuma ka yarda ita. Saboda one of the kalmar da ka faɗa wa mahaifinta ya yadda ya ɗauke ta da gidansu ya baka shine ka ce kana son ta. Shi kuma abin da ake so ana ganin a tarairayan shi ake yi, ba za a bar wanda abin da kake so ka lalace ba.
Ya lalace ba.
So wannan kalmar da ka faɗi cewa kana son ta, shi yasa aka ɗauke ka ba. To ya kamata a nuna wannan so ɗin. To abin da maza suke so sosai, kada matan su zama ko da yaushe tsoro da rashin jituwa da rashin haƙuri da kuma rashin trust ya yi yawa a cikinsu har ba ta iya gaya maka gaskiya inda za ta tafi. Saboda idan ka riga ka ƙirga gidanka har ka sa ta ta zama ba ta iya gaya maka gaskiya, to yanzu ka fi sa kanka cikin lalura yanzu. Saboda yanzu za ta riƙa fitar ne kila ta baya in baka nan ta tafi, saboda kai baka buɗe mata ƙofa ta riƙa nuna mata ba. To shine maza suke cewa a gaya wa mata lalle lalle yana cikin abin da maza suke so, mace wadda kai tsaye za ta faɗi gaskiya inda take so ta je. Sannan idan ya ce mata ba kada ta je, ta yi haƙuri da ce mata rashin da ta ce mata kada ta tafi. In Allah da wata rana za a samu dama sai a samu a tafi kuma inda ake son a tafi. Bayan kuma irin wannan kuma mahi yawancin maza suna buƙatar mata waɗanda ba sa tara abokanan banza. Wato babu abin da ɗa namiji yake tsoro irin ƙawayen matar shi da irin kuma mutanen da take shigowa da su gidan shi. So maza da yawa sukan yi kuka da irin waɗannan abubuwa. Wani lokaci za ka ga matarka mai hankali, amma ƙawance da mutanen da take taruwa take haɗawa da irin bukukuwan da take shiga, sai ta je ta haɗu da abokanai waɗanda za su canza maka tunaninta, kai kanka sai ka dawo ba ka iya gane ko wace ce.
gane ko wace ce matan nan.
Haka riƙa mamaki, wai wance da na sani ita ce take aikata kaza.
Ita ce take Haka, haka.
To lalle lalle ƙawaye ba kada mace ta zama barkatai. Ko ina ta je za ta ɗebo mutane kawai ta taho musu da shi, ta ɗebo ta ce wannan aboki ne wani abu. Kuma lokacin da duk namiji ya ce mata ba ni son ƙawancen ki da wance, to kaka ce a'a wannan ƙawata ce tun ina makaranta, ko wannan ƙawata ce wani abu. Ya kamata akwai dalilin da yasa ya kalla ya ce lalle yana ganin wannan matar bai cancanci ta zama ƙawarki ba. To ya kamata lalle ki yi respecting wannan tunanin nashi, ki kuma daraja wannan bayanin da ya miki, kuma ki yi tawassali da wannan abun da kike na haƙuri da rabuwa da wannan ƙawar taki da yake ganin cewa lalle ba mutuniyar kirki ba ce, ki dace da shi kuma abin da yake so da sauransu. Sannan kulawa.
A cikin gida za ka ga mata, namiji ya dawo gida isko an fasa mai TV. Ko kuma ya yi tafiya ya dawo an ɓata mai janareta ko wasu abubuwa.
An ɓata mai wani
Eh, lallai su dukiyar ɗa namiji yana cikin abubuwan da Musulunci ya nuna cewa haƙƙi ne mace ta kula mashi da su.
Rataya a wuya da a kanta.
Eh, namiji baya son mace mai ɓanna. Gaskiya akwai matan da duk abun da kake kaiwa gidanka za ka ga an lalata maka shi.
Lalata shi ƙwarai.
Eh, ya kamata a ce kowace mace, akwai wasu za ka gansu kamar hannun biri, eh, hawa hannun biri, duk abin da suka kama sai sun lalata shi.
Biri ake
So maza lalle ba su son mace da take maɓannaciya. Yana son mace wadda take tana kula da abubuwan da yake ƙoƙari ya samu ya kawo a cikin gida. Ba wai kawai a kayan shi na TV shi da sauransu ba, wanda baya son a lalata mishi. Kuma ke ne za ki riƙa sa baki tsakanin yara in sun yi kusa za su yi mishi ɓanna, ki sa baki saboda kada a mishi ɓanna. Saboda lokacin da aka yi mishi ɓanna ba zai ga laifin 'ya'yan ba, zai ga laifin ki ne cewa lalle ke ce kika bar su. In sun je suna wasa da dutse kuma motar shi ta yi fakin motar shi a waje, to kin san cewa lalle in aka yi wasa yaro zai iya jefe mishi mota, kuma gaskiya zai ji haushi a kanki kuma ba zai ji haushi a kan yaran ba. So duk ya kamata a ce lalle abubuwan da yake ƙoƙari yana kawowa, ko da zuwa ne wani yake ɗan hawa kujerar shi yana jingina, sai ku ce a wannan kawo kujerar babanku ne, ku daina wasa da shi haka saboda kada ku lalata ma babanku kujerar shi da sauransu. Kuma irin yara masu ɗaukan kayan kaifi irin su reza da sauransu su yayyaga mishi a kujera da sauransu, duk ya kamata a ce ke kina mahaifiya, ya kamata a ce kin yi training yara su zama ba irin wa'annan ba. Sannan kuma a cikin ɓanna, babin ɓanna, maza ba su son ɓanna, shine ɓanna na abinci. A dafa abin da an san ba za a ci ba kuma a bar shi ya lalace ko kuma a bar shi a zubar. Yana cikin abin da ke sa namiji ya tsani mace a cikin zuciya. Wata ma za ka ga an kawo mata, akwai wadda na sani mijin tana complain haka ya kawo nama bata tsaya ta buɗe ta sani ba, dan ita abin da take cewa ranar wai ai bata san nama ne ya kawo bacin ta bar shi ya kwana ya buga.
Ya lalace.
Sai take cewa ai bata san nama ba. To ai kaga haƙƙi ne, ya miƙo miki leda, dole ne a buɗe ledan a san menene a cikin wannan leda.
Wannan ledan ƙwarai kuwa.
Sannan in ya ce a ɗauke abu kaza ya wuce, to ya kamata in ya dawo a ɗauke wannan abu. Kada ya ce zai fita masallaci ya ce da Allah a kwashe wa'annan takalma akan kujera ya tafi, har ya je masallaci ya dawo kuma ya isko wa'annan abubuwan ba a kwashe su daga wannan wurin ba. Duk yana cikin abubuwan da ake cewa lalle lalle yana buƙatar mace ta kula ma ɗa namiji irin wa'annan abubuwan, saboda wa'annan abubuwan muna ganin su kamar ba wani abu ba ne, amma dama shi soyayya ba abu da za a ce ba ne ran Monday na fara son wane. Shine muke ba da example kamar mutum ne yana zuwa gym. Yau, Malam Idris, in ka je gym yau ka wasa jikinka ba za ka ga kayi muscle ba. Amma in kullum kana yi, kullum kana yi, wata rana za mu ga wannan muscle ɗin naka ya fito.
Haka.
To haka ita ma soyayya take. Ba rana ɗaya bace a soyayya za ka ga wannan abun soyayya katsam ka ji kana son mutum. Duk wanda ya aure yanzu za ka tambaye shi ka ce mishi a ran yaushe ne ka fara jin soyayya ta shiga, ba zai gaya maka ba. Saboda wasu ƙananan abubuwa ne in ka haɗa su, ka haɗa su, ka haɗa su, ka haɗa su, sai su zama manyan al'amari. Shi yasa ko ƙasar namu yanzu Najeriya misali, shi yasa muka samu matsala ai. Saboda ana ganin kamar manyan abubuwa ne ke gyara ƙasa. A'a, ƙananan ƙananan abubuwan ake gyara, kamar gidaje yanzu da muke magana. Harkar saki ɗin da sauransu. Inda duk za a gyaggyara su sai ga ƙasar mu ta gyaru. Saboda ƙananan ƙananan abubuwan in an gyara su sai ga manyan abubuwan ba sai ka wahala ba sosai a wurin su ba. To haka shi ma gida yake. So lalle lalle ya kamata su mata su kula cewa lalle lalle maza suna da abubuwan da suke so. In sun ji wancan karatun mu wanda muka yi na baya da wanda muka yi yanzu, za su tabbatar cewa lalle lalle ne maza suna da abubuwan da suke so. Wannan kuma mun ɗaya takaita ne tunda baya ma mun faɗe su.
Mun faffaɗi
Banda abubuwa kuma waɗanda ake kira kalmomi masu daɗi wanda mun yi maganar sati da ya wuce da kuma waɗannan abubuwa. Yanzu misali, yanzu za ka ga mace tana da buƙata na mijinta na kwanciya a gado da sauransu. Ke kin je kin ƙoƙari ki shashsha duk abubuwan da za ki sha, to shi kuma fa?
Gaskiya.
Akwai namijin baya son wa'annan abubuwa, akwai namijin da wannan turare da ake muku magana baya so. To ya kamata mace ta dinga kula da me da me mijinta yake buƙata, da me da me mijinta yake so. Kuma wannan abin da yake so ko ya furta ko kuma body language ɗin shi shine yadda yanayin yadda ya reacting da wannan abin, ya kamata lalle a san cewa yana so ko baya so. Sannan idan aka zo wurin abinci, shi ma ya kamata mace ta riƙa la'akari da abin da mijinta yake so, duk da dai babu wani abu da mace za ta iya sai ta sarrafa abin da muka kawo ne a gida. So amma ya kamata abin da muka kawo a gida ya zama ana yanayi da yawa da za a iya yin shi. Misali, ya kawo shinkafa. Shinkafa akwai yadda za a sarrafa ta kala kala, kila kala biyar ko kala 10.
Haka.
In ya kawo doya, ya kawo dankali, duk akwai yadda za a sarrafa su. Yau in an ci kaza, gobe ana iya mai da shi a yi kaza. To wannan duk yana kamar ingenuity na mace, shine irin Tunanin mijinta da take da shi a cikin kai na trying ta faranta mishi rai duk yana cikin abubuwan da zai kawo mata wani irin abu ne ya kamata ta yi. Kuma a cikin rayuwa ya kamata ta fahimta cewa ai yana son, in mai son shan fura ne, in mai son shan kunu ne, in mai son ɗumame ne, in mai son kaza ne, duk ya kamata mace ta riga ta sa shi ciki kuma tana lura da shi, duk da ma bai fito ɓaro-ɓaro ya gaya mata ko ya mata magana a kai ba, amma za ta fahimci cewa ga abin da ake so ta samu a yi.
A hankali, a hankali za ta fahimta.
Bayan wayannan abubuwan kuma, cikin ƙarin bayanin da nake son in wa mata shine, miji naki ne. Mijinki ba zai taɓa zama mijin wata ba. Mijin ƙawarki, mijin ƙawarki ne.
Haka.
Abin da mijin ƙawarki yake so da yake mata tarbiyya daban yake.
Da kuma inda ke naki
Yauwa, yadda naki zai miki tarbiyya ki shi ma daban yake. Kada ki je ki aro labarin ƙawarki, ki zo ki ce lalle mijinki sai ya koma mijin ƙawarki. Mijinki bai taɓa zama mijin ƙawarki ba. Makaranta daban suka je, daga family daban suka zo, girma wurin daban, ƙarfin wancan daban, ƙarfin mijinki daban.
Naki mijin daban.
Idan 'ya'yanki suna zuwa makaranta kaza, kada ki zo gobe ki takura mishi, ki ce mishi sam sai ya ɗebe 'ya'yan shi saboda ƙawarki ma 'ya'yanta wuri kaza suke makaranta, don haka nan shi ma sai ya ɗebe 'ya'yan shi ya kai su wannan wurin magana. Ya kamata akwai nasiha da tausayawa a kansu. Sannan akwai cikin five language of love wanda za mu yi magana sati mai zuwa, akwai abin da ake cewa sharing of responsibility, shine raba responsibility, wanda mata za su ce ma maza ya kamata mu shiga kitchen, mu yi kaza da sauransu.
Wato raba nauyin da yake tsakanin ma'aurata.
To lalle zan gaya wa mata cewa zai ma namiji daɗi yau ya zo cikin gari, ya zo gida, ki kawo mishi receipt, ki ce mishi gashi kin biya kuɗin haya. To wasu mata za su ce tab, wannan ai kaga wannan ya ɗauko wani aiki, eh, wani aiki.
A yanzu ma na san cewa waɗansu
Ka san ba su aji wani, eh. To shi ma kyautatawa ne. In Allah har ya sa kina da wannan kuma kun samu fahimtar soyayya kuma na soyayya, duk wa'annan abubuwa ne kyautatawa. Wata rana suka ce mace, "Yallaɓai ka bari na biya school fees ɗin yara, ba samun wani abu bane."
Ba na matsala.
Duk yana cikin kyautatawa. Duk maza ne suka ce a baku labari. Kyautatawa matsayi matsayi ne. Wata rana kuma ki ɗauke mishi cefane. Saboda mace cefanen nan yana kan sarki, yana kan kowa, kuma nauyi gare shi.
Sosai kuwa.
Wallahi nauyi gare shi.
Kullum yana ɗauka.
Wata rana ɗauke mishi wannan ɗan cefane, za ki ga ya ɗan ji daɗi, za ka kuma ya kin samu kutsawa cikin zuciyar shi. To duk aka samu time to time, wata rana kuma ki ɗan baje mishi, ki ɗan mishi shirya mishi wata ƴar shadda mai kyau, ki ɗinka mishi, sai ki ce mishi kamar mu ma an taɓa mana, kuma abu na da daɗi, za ka ji har cikin zuciya.
Ɗauke shi by surprise, irin bai ma san cewa za ki
Yauwa, baki ma san za a yi miki ba. Kuma kada ki ce a ai mai kuɗi ne, tun yana da kuɗin shi, me yasa za a yi mishi? A'a, shi mai kuɗi da mara kuɗi, shi kyauta yakan shiga sa abu ya shiga zuciyar mutum. Kada ya zama kullum ke ce a baki, a baki.
Haka.
Ya kamata ke ma kina badawa. To maza lalle sun ce amma mata bayani, lalle duk da yadda ake faɗi ya kamata su riƙa ɗauka su ma suna ɗan badawa, suna bada kyautan wani lokaci can ba a kai ba, ɗan agogo, ɗan zoben azurfa, ɗan wani abu da zaki iya bashi wanda zai riƙa tunawa da ke. Ba ma wani abu ba, ko da ko waya ce. Ai hajiya kike, kina hajiya ki, ai sai a bashi, a daddale shi, a samu mishi wata haɗaɗɗen waya, a ce mishi ga wayarka. Shi ma sai ya ji daɗi. Ko da yaushe in dai Allah ya sa kina da naki kuɗin ko kina da wani abu da ke shigowa ko kuma Allah ya sa kina da ɗan dama, to yadda kuke jin daɗi idan maza sun muku kyauta, haka double wannan daɗin namiji yake ji idan shi ma an mishi kyauta.
Ba kya ma, bai iya misalta irin jin
daɗin da yake ji. To dai mu yi alƙawari last week cewa kada mu zo mu wuce 30 minutes, mu ba mutane dama saboda mu conversation tare da mu da su akan wannan shiri. Kada ya zama ko da yaushe muna ɗan ba su minti 3 ko minti 4, wanda da yawa daga cikin sun yi waya sun nuna rashin jin daɗin su. To insha Allah in muka haɗa da abin da muka faɗi satin can da wannan, in Allah ya sa albarka, mu maza za mu samu 'yan matayenmu sun kyautata mana kuma mun ji daɗin sosai. Amma in dai tambaya ta taso da wani abu yanzu cikin abin da za mu yi, sai mu ƙara bayani. In akwai mazan da suka ji na faɗi wasu abubuwa waɗanda ba su ji suna so ba, in suka kira sai su ƙara cewa da Allah in ƙara isa musu da saƙo, suna son kaza. Su kuma mata kada ku zo ku ce ai mazan ne ba su yin kaza. A wannan shirin na maza ne. Sai dai ku ƙara ƙarfafa mu, ku ƙara kuma nuna mana abubuwan da za ku ƙara iya yi, wanda za ku ƙara nuna mana ma mazan suna so wanda ba mu faɗi ba. Amma kada mata su bugo waya suna cewa a'a, ai mu a wancan satin ma mun hana maza su yi, Kuma muka hana su su yi criticizing, kuma haka muka caccaki maza, muka faɗi abubuwan da mata suke so.
Mun hana maza, ƙwarai.
To da haka nan mata su yi haƙuri, mu ma su ƙara mana ƙarfin gwiwa, saboda idan muka gyara mazan, ina ganin gidajen za su gyaru.
Musamman idan muka yi la'akari cewa ba wai mun fito mu faɗi laifin wani na kaza ba.
Ba laifi ne aka so, kawai dan an ambaci abubuwa ne wanda
da muke buƙata da kuma wanda suke buƙata, waɗanda kuma muke so daga gare su, kuma waɗanda suke so daga gare mu. To haka ke masu saurare, lokaci yayi da zamu ba ku dama. Dama mun alƙawaranta muku cewa zamu ba ku isasshen lokaci don ku shigo cikin shirin, ku tofa albarkacin bakin ku a kan batun da muke tattaunawa.
Maza za ku iya laluban mu akan 07045888662, mata kuma akan 09022246771. Waɗannan su ne lambobin da za ku kira mu don ku tofa albarkacin bakin ku akan irin maudu'in da muke tattaunawa. Ya Allah, wani abu ne da kuke so ba ku ji an faɗi ba, sai ku faɗa mana mu ƙara bayani akai, ko kuma ta kowane ɓangare, ko matan ko mazan. Yanzu dai layin a buɗe suke. Hello. Wa alaikumussalam, sai dai ki ɗan buɗe muryanki. Wa alaikumussalam.
Ya aiki?
Alhamdulillahi, da wa muke magana?
Nan baya ne kwata-kwata.
Wane?
Momi daga unguwar Dosa.
Momi daga unguwar Dosa, muna tare da ke.
Ina muku fatan alheri. Ina yawan ji ban taɓa samu ba sai yau.
To Momi, godiya muke da fatan alkhairi da kika mana.
Fatan za ku tashi lafiya.
To Allah ya sa haka, amin. Momi kenan daga unguwar Dosa ta kira ta mana fatan alkhairi. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Sunana Abubakar, ina kiran ku daga nan garin Nasarawa.
To Abubakar, muna tare da kai.
Ai na gaya ma na ji maudu'i fa, kun kawo abubuwa masu muhimmanci sosai.
Haka.
Ba wallahi. Akwai irin matan da gaskiya kaɗan ne daga cikin su, irin wanda za a ɗan yi surprising miji dai haka, ɗan ɗinka mai wasu abubuwa haka dai na jin daɗi da kyautatawa. Abun ba ka ɗan karama yake ji gori, to ai ranar nan ma na jiyo ka kaza.
Madam na kusa da kai kenan.
Madam na kusa da shi. A madam ta ji shi.
Eh, madam ta ji ka. Madam, ya kamata a ce ki bashi mamaki wata rana.
To ai ba sa iyawa ne wallahi.
Za su iya, za su iya. Ai yanzu an ba su ƙalubale ne
Ai, yanzu tana jin ka kuma ƙalubalen ta ɗauke shi, na san cewa za ta baka mamakin wata rana.
Kakka bari ta baka wata haɗaɗɗen waya gobe. To amin, amin.
Summa amin.
Ina musu addu'a.
To Allah ya sa. To godiya muke da wannan kira da ka mana a daidai wannan lokaci. 07045888662 shine layin maza, mata kuma 09022246771. Hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Kai daɗe, barkanku da yammaci.
To barkanka da wannan lokaci, da wa muke magana?
Wato sunana Magaji Tela, yaron mama baban Suhaila daga Rafin Zuba.
To Magaji Tela, muna tare da kai.
Gaskiya na ji daɗi sosai. Kuma kun taɓo maudu'i mai ma'ana mai muhimmanci.
Haka.
A gaskiyar magana, mafi yawanci yanzu mazaje a kukan da suke yi da mataye sau tari, za ka ga mace tsakaninta da mijinta babu gaskiya. Za ka ga mace ta tambayi mijinta za ta je anguwa, amma inda ta tambaye shi ba kuma nan za ta je ba. Kuma kamar yadda kuka yi magana, yanzu social media ya yaɗu, kusan kowa da wanda ya karatu ma da wanda bai karatu ba za ka gan shi yana shiga social media yana ganin abubuwan da duniya take ciki. To tari ko da a ce ma bai ganta a social media ba, ta iya gittawa ta wani guri ma wani ya kira shi a waya ya ce, "A yanzu na ga matanka a guri kaza za ta je anguwa." Kuma sannan ba ma nan suka yi da ita cewa za zai je ba. Tun kaga daga nan sai ka ga zargi ya biyo baya. A gaskiyar magana dai wannan maudu'i naku yana da muhimmanci matuƙa sosai. Musamman ga mu mabiya addinin musulunci. Gaskiyar magana, sau tari za ka ga abubuwa in dai an yi shi saɓanin yadda addini ya ce, za ka ga kuma zargi ya zo ya shiga ciki. Da fatan dai za ku tashi lafiya.
To godiya muke da wannan kira da ka mana a daidai wannan lokaci. Mata, muna dakon kiraye-kirayen ku domin kuwa wannan shiri za mu iya cewa saboda ku ake yin shi.
Ai sun ɗan zuke ne yau.
sai dai Mace ɗaya ne kawai ta shigo tun da muka fara har zuwa daidai wannan lokaci. To ina ganin ga wata nan ta shigo cikin shirin. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Ina magana da Suhaila daga unguwar Rimi.
Suhaila daga unguwar Rimi, muna tare da ke.
Eh.
Muna tare da ke, Suhailat. Hello.
Hello. To Suhailat, muna tare da ke amma kuma kin sauka, da fatan za ki sake lalubo mu. Ƙila kina da wani abu da kike so ki yi magana a kai amma kuma ba ki samu dama ba. Layin dai shine 09022246771, layin mata kenan. Maza kuma akan 07045888662. To muna dakon kiraye-kirayen ku. Hello.
Alaikum.
Wa alaikumussalam.
Suhailat ce na dawo.
To Suhailat, muna tare da ke.
Yawwa, dama ina so na yi magana akan haƙuri.
Haƙuri.
Gaskiya dai kam in dai mace ta kasance tana da haƙuri, to ko da a wurin mijinta ne za ka ga tana ƙara daraja. Saboda wani namijin ya san yanzu idan ya mata abu ranta zai ɓaci, amma zai mata saboda ya ga to ya za ta yi. Amma ka ga wata macen da an yi abu sai ka ga ta taso da faɗa, ko da a ce kin san cewa ya cutar da ke, ki yi haƙuri.
Haka.
Sai ka ga shi ma da kanshi wata ran ya zo ya gane to fa yana cutar da ke, amma dai bara ya gyara. Gaskiya dai kam haƙuri yana da kyau sosai. Ya kamata mata mu rinƙa haƙuri.
Masha Allah.
To godiya muke Suhailat da wannan shawara da kika ba da.
Ta ƙara mana dama mun yi magana haƙuri satin da ya wuce, amma ta ƙara mana haƙuri cewa lallai yana cikin abun da ta hango cewa lallai mata in suna da haƙuri, to haƙurin zai taimaka sosai wurin abin da maza suke so.
Ƙwarai kuwa. Zai taimaka musu.
Kuma lallai maza mun faɗe shi cikin sati da ya wuce cewa lallai haƙuri yana cikin abin da maza suke so a wurin maza, a wurin mata, mace ta zama mai haƙuri ce da mu da kuma abin da za mu kawo gida.
Haka. A gurin mace. Haka. Ƙwarai kuwa. To haka yake gana kan layi. Hello. To ina ganin mun rasa ka, da fatan za ka sake lalubo mu 07045888662, mata 09022246771. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Kun wuni lafiya ne?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Kuna magana da Sha'ibu Rigasa.
Sha'ibu Rigasa Maƙera, muna tare da kai.
Eh, gaskiya wannan maudu'i da kuka kawo abu ne mai kyau. Ya kamata gaskiya mutane su san me suke da a wannan halin rayuwar da ake ciki. To gaskiya ya kamata a ƙara ƙoƙari a bai mutane shawara dai akan dai da kuke magana.
To godiya muke Sha'ibu da wannan kira da kamara.
Ok, to shi kenan, sai anjima.
Ya faɗi shi ya faɗi abin da shi yake son ya ƙara mana ba wanda ba a faɗi nashi ba.
Yauwa. Bai faɗi ba kawai. Eh, hello. Hello. Wa alaikumussalam. Ki ɗaga muryanki, ba ma jinki sosai. Hello.
Ba a ji.
Ba ma jinki. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikumussalam.
Ana magana da Dauda daga garin Wazarta Giwa Local Government.
To Malam Dauda, muna tare da kai.
Gaskiya wani maudu'i yayi, shirin yayi daidai. Allah ya saka da alkhairi malam.
Amin summa amin.
Ni dai ina bibiyan wannan shiri tun daga wancan satuttukan da suka wuce, ina bibiyar shirin wallahi, ni har ma ni lai an cancanza man komi wallahi tallahi, komi ya daidai wallahi. Sai dai in ce wallahi Allah ya ƙara, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara hazaƙa wallahi wannan shiri Allah ya ƙara ci gaban shi.
Amin summa amin. Godiya muke kuma.
Da fatan a tashi lafiya, Allah sa mu kwana lafiya.
To Allah ya sa haka, amin summa amin. Ina ganin akwai abin da baka faɗi ba, maza sun kuma ce ƙila suna son mata su ringa kiran waya suna jaddada irin abubuwan da suke so. Don na ga matan gaba ɗaya.
Yauwa, ina ganin satin da muka wuce, daga inda muka wuce kuma mun tsaya akan ma magana ta issue na yadda mata su yi managing maza a wannan lokaci.
Eh.
Yana daga cikin abin da muka yi kan issue na waya a gida, binciken wayan namiji, me namiji yake ciki da sauransu wanda sun yi.
Ƙwarai. Binciken wayan namiji, haka.
Sannan kuma shi ma satin da ya wuce mun tsallake magana ta issue na kishiya. Miji na auro mata ne saboda yana son ta. Ke ma ya auro ki saboda yana son ta.
Haka.
Kuma yana cikin abin da muka yi magana a cewa son abin da yake so. Kada ki nuna mishi cewa kina son shi amma ba kya son kishi abokiyar zaman shi.
Amma kuma ba kya son ki abokiyar zaman da ya kawo miki.
Ko kuma matar shi ta rasu ko ta bar gida ya auro ki.
Ki ce kina son shi amma ba kya son 'ya'yan shi.
Amma ba kya son 'ya'yan da ta bari.
Wa'annan 'ya'yan shi ne, yadda kike jin kin shigo, to haka su ma wa'annan yaran suke 'ya'yan shi.
Haka.
Idan kika jin zaki iya musu, zaki iya cutar da su, to shi ma zaki iya cutar da shi.
Cutar da shi, haka.
Kuma kar ki tsammanin zaki samu soyayyar shi kina ƙuntata ma 'ya'yan shi, ko kuma kina hana musu abinci, kina hana musu abin da ya kamata su samu, wai amma kina nuna cewa ai kina kishi ne da uwarsu.
'Ya'yansa.
A'a, uwarsu ba abin kishi ba ce, abokiyar zaman ki ce. Kishi ba ana nuhin kai faɗa da kai da wani ba ne.
Haka.
Kishi ana nuhin ka upgrading kanka, ka nuna soyayyar ka ta fi ta wani, shi ake kira kishi. Don haka nan idan yana son 'ya'yan shi, sai kika fi son 'ya'yan shi akan ita da take son ita take uwarsu, to shine kin fi son shi fiye da ita.
Ƙwarai
Shine kin yi kishi. Ki nuna 'ya'yanta, ke 'ya'yanta kin fi son 'ya'yanta saboda 'ya'yan shi ne, saboda shi kina kishin shi, kin fi son 'ya'yanta. Kina iya ke kanki ki ɗauki school fees kuɗi ki ce kin biya ma 'ya'yanta school fees saboda ki nuna mata cewa kina son mijinki.
Ƙwarai kuwa.
Nan ake so, amma kin je kin ce boka dan ɗan ya mutu. Ina kika shi ɗin ɗan shi ne kika kashe.
Haka.
Da haka ina magana ki nuna kina son shi, kin halaka mai ɗa ko kin halaka mai mata. Ai matar yadda ya je ya zaɓo ki ya ce yana son ki auro ki, haka nan ita ma matar tashi ya ce zai bota ya ce yana son ki aure ta.
Gaskiya babu. Ya je zaɓo Ƙwarai.
Ko da ita ce ta biyu ko da ita ce ta ɗaya. So yana daga cikin abin da maza suke son mata su sani cewa son su da nuna kana son su, to ki so kuma abin da yake nashi ne. Wannan 'ya'yan nashi ne.
Haka.
Wannan matar tashi ce. Ya ji ya biya sadaki ta zama tashi. So bai yiwuwa ka nuna kana son mutum amma baka son abubuwan da suke nashi.
Nashi.
Wannan shi ake kira kamar kayi concealing wani abu wanda yake ƙarya ce, ba gaskiya ba ne. To yana cikin babban abubuwan da ke nuna ma mata ko maza suke fahimta cewa lalle wannan shedan ma kaɗan da kaɗan kila ya fita, saboda murgujewar zuciya da lalacewar tarbiyya, har tana tunanin ta zazzafa, ta yi ƙeta, ta yi rashin imani ma 'ya'yan shi, amma wai ita tana son shi.
Ya fita. Tana son shi kuma.
Babu inda a definition na soyayya za ka iya haɗa son mutum amma ba ka son abin da yake nashi.
Ƙwarai kuwa. Kuma sai su ringa justifying maganan cewa ai dan san da suke mai ne yasa suke wannan abu.
Ba ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Babu wani so. Yanzu ai gashi mun fito da labarin ɓaro-ɓaro.
Baro baro ga yana abin ya fito kamar
Inda labarin ɓaro-ɓaro ne, kana so dole ne ki so abin da yake Yake nashi.
nashi.
Ko da kin ji wani abu, tunda shi kike so, kin san cewa idan kika so abin da yake nashi, za ki ƙara mai son ki da darajar ki za su ƙaru a wurin shi, ba wai raguwa ne za su yi ba. So ya kamata mata su ƙara ƙarfi a kishin halal ne, kishin ana son shi, amma a yi shi ta inda yake a tsaftatacce, a halasce, a kuma abin da bai zai takura miki bai takura miki rayuwa kuma ya sa ki ki zama kin kaskanta, kin zama ba kowa ba a wurin shi.
A tsaftatacce. To haka yake, layin a buɗe suke har yanzu don mu ji daga bakin ku. 07045888662 layin maza kenan. Mata kuma akan 09022246771. Waɗannan su ne lambobin, har yanzu ba su canza ba. Ga wani akan layi. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Sunana Ahmad Garba a Hunkuyi.
Ahmad Garba daga Hunkuyi kake kiran mu yanzu haka?
Insha Allah.
To muna tare da kai, Ahmad Garba Hunkuyi.
Yawwa, to dama ina farko dai ina miƙa saƙon godiya na a gare ku akan wannan maudu'i da kuke yi. Sannan abin da nake son ƙara jawo hankalin iyayenmu, yayyinmu, ƙannenmu, ƴaƴanmu mata shine ya kamata a ce idan kana tare da mutum, kana zama zaune da shi a mazaunin shi na mijinka, yana da kyau kar ka raina kyauta ko makankantarta da za ka yi mashi, kamar yadda kuka yi bayani, ko da zobe ce ko riga ko wani abu, ko da a ce mutum yana iya siyan ma kanshi rigar miliyan 1, sai in naira 10 ke da shi, to ki yi ƙoƙari ki siya mai na naira 10 nan ki ba shi. A cikin lokacin da ya sa ta, zai rinka jin wani ƙwarin gwiwa da ƙarfi a jikin shi na cewa wannan masoyiyar shi ne, saboda ƙaunar da take mashi ta siya ta ba shi. A koda wani lokaci, ko da a ce wata za ta yi yunƙurin ɗaukar ra'ayin shi, idan ya tuna da wannan abin da ke hannun shi ko kuma yake jikin shi nashi, zai ji cewa ke ne ya fi cancanta da ya zauna tare da ke kuma ya kasance tare da ke, ko duk ƙaunar da kike nuna masa, ba lallai wancan wanda yake hangen in ta zo ke mashi abin da ke kika iya yin mashi ba. To da fatan dai iyayenmu mata, 'yan uwan da yayyenmu da 'ya'yanmu gaba
Alo, assalamu alaikum.
To godiya muke da wannan kira da kan muna. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Fatan kun sha ruwa lafiya.
To alhamdulillah, da wa muke magana?
Kuna magana da Nusaiba Umar.
Da wane?
Nusaiba Umar, Nusaiba.
Nufaida Umar.
Daga unguwar Dosa.
To muna tare da ke.
Gaskiya shirin da yana ƙawata ni sosai kuma na ƙaru da abubuwa da yawa game da wannan shawarwarin da kuke bamu. Muna godiya. Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin summa amin.
Allah ya sa aljanna ce makoma.
To amin summa amin.
Sai da safe, na gode.
To Allah ba mu alkhairi da wannan kira da kika mana kuma godiya muke. Hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To, sunana Iliya daga nan Link Road, Kaduna.
To Iliya, muna tare da kai.
To barkanku da ƙoƙari.
To barka da shigowa.
Gaskiya na ji daɗi kiran da kuke yi. Wato don contribution da zan ba da shi shine, wato an ce zo mu zauna zo mu saba.
Haka.
To duk abin da ya shafi aure, wato ba aikin mutum ɗaya ba ne.
Haka.
Dukansu biyu ya kamata su san irin rayuwar da za su yi. Rayuwar da za ka yi lokacin da baka da aure daban ne da rayuwar da za ka yi aure.
Gaskiya ne.
Domin shi ita wata makaranta ne na daban.
Haka.
To amma wayansu ba su gane ba. Sai ka ga wani yana ganin kamar matan shi ba ta da hankali, menene menene menene, amma shi karan kanshi
Bai da hankali.
bai gane kanshi din ba.
Gaskiya ne.
Haka ne.
In kana son matanka ta maka ladabi da biyayya, kai din ka gane kanka. Idan ka gane ko kai waye ne, da abin da kake so da abin da baka so, daga nan kai za ka san rayuwar da za ka yi da ita. The same thing ita ma haka ne. To ya sa a yau za ka ga wayansu suna ganin kamar ai kai da mijin wace ne ai ya ba da auren mu da ba mu da damuwa ko kuma da irin dai wannan party zai doki kamar wancan ya fi wancan ya fi, a'a. Ba haka ba ne, ka zauna ne ka natsu.
Ka fahimci abin da kake tare da shi.
Ai aure kamar makaranta ce. So don contribution da nake son kawo kenan.
Masha Allah.
Allah
Thank you very much.
To godiya muke da wannan gudunmawar da ka ba da a cikin shirin. Kwarai kuwa mutane da yawa suna sakin sakaci da abin da yake hannunsu, suna hangen na waje.
Gaskiya ai mai magana shi maka ai matar wani ba ta zama matar In ka ga wancan matar tana burge ka saboda tana da kaza kana to kai ma ka ƙoƙarin taka ita ma ta samu irin wannan Shi ma mijinki kina ganin kaza da kaza da baya yake ƙoƙari ki taimaka mishi shi ma ya zama wannan abun da ake Saboda mijinki daban, matarki daban.
Eh, ƙwarai kuwa. Ba ta zama matarka ba. Haka kuma mijin wani. Ta samu irin waɗannan abubuwa. Wannan abu haka yake. Mijin wata daban.
Kuma yana yawancin abin da ke sa matan suke fita gidan auren kenan. Sai ta hango wani abu waje ko kuma wani ma mata alƙawari ya ce in ta fito zai aure ta, sai ta fito kuma ta ga lalle cewa abin ba gaskiya ba ne, ba hakan ba ne.
Kuma ta ga ba hakan ba ne.
Ko kuma ta ce ai da ƙurciyata da zan zauna kaza. Amma dama shi measurement ɗin aure bai da wahala, Malam Idris. Saboda shi aure ba wani ne kamar yunwa ce.
Haka.
A shi magana yunwa kai zaka ji a cikinka. Haka shi ma aure mara daɗi zaka ji, ba wani ne zai ba sai kin yi pretending kina nuna ma ƴan uwanki da ƙawayenki cewa kina jin daɗi. In baki jin daɗi, baki jin daɗi.
Kina jin Kwarai kuwa.
Dan ƙawarki na jin daɗi, ke baki jin daɗi, baki jin daɗi. So ki kula da kanki da kuma irin soyayya da kike son ki zauna.
Sosai.
Kuma aure mu kamar mu na addinin Musulunci da kuma masu addinin Kirista, duk aure ne ake yi na dindindin. Ba part time ba ne, ba shiga taɓa ka lasa ba ne. Ko ka shiga ka je in yana daɗi ka fita ko ka wani abu.
In ba daɗi ka fita.
Abu ne idan ka yi shi zuwa ƙarshe ya kamata mutane yauwa to ya kamata mutum ya shirya sosai na lalle.
Ana sa ran cewa na dindindin.
Kaga yanzu shirin da muka yi, muka yi primary, muka yi secondary, muka yi WAEC, muka yi GCE, muka yi komi saboda muna son mu samu aiki da za mu shekara 35. Shekara 35 ɗin nan ko ka yi shekara 60 ko ka iya ko ka fi kowa iya ko ka fi kowa gwaninta, za a yi maka abin da ake kira ritaya ka koma gida.
Dole.
Amma shi aure babu wata rana da aka ba da wanda za a yi ritaya ko wani abu. Kuma a cikin wannan layin na auren da ka shiga yanzu, kila in ka shiga aikin gwamnati menene ake baka? Albashi za a riƙa baka, sai gida ka sai wani abu. Amma wannan kuma za a baka halitta ne, za a baka wasu 'ya'ya da za su zama su ne za su zama ci gaban al'umman mutane duniya.
In kai yanzu ba kai ne ka zama ka ƙirƙiro kwamfuta ko ka ƙirƙiro wannan handset da kake saurare ko waya ba, to yana tunanin cewa ɗanka ya zo ya ƙirƙiri wani abu wanda duniya za ta yi amfani da So in za ka yi wannan abun, kaga yaranka ya kamata ka yi musu wani kallo ne daban.
Wanda za ta yi alfahari da shi kuma.
In kana kallon yaro kai wanda za ka aike shi ne ya je ya so maka magi da abin da ya kamata uwaye su gane cewa yaro ya wuce wanda zai zo ya so maka magi da wani abu. Kana tunanin ka haifa ma duniya wani abu ne wanda zai ƙirƙiro wani abu babba wanda duk duniya za ta yi alfahari da shi. In bai samu a duk duniya ba, ya zama a Afirka ana alfahari da shi. In bai samu a Afirka ba, ya zama mutum ne ana alfahari da shi a Najeriya. In ba a samu a Najeriya ba, ya zama a Kaduna muna alfahari da shi.
Jiharka.
In ba mu samu ba a unguwa ma dai, ko mu samu a unguwa ba, ya zama a gidan ma muna alfahari da shi.
Shikenan.
Shine tsabar abin da za ka yi tunani idan za ka yi. Don haka nan kana neman uwa, kuma uwa shi ma wannan ɗan yana neman uwa da uba waɗanda za su taimake shi ya zama at least a rayuwar shi ta duniya ya tsinana ma at least kanshi wani abu, ko da bai tsinana ma gidansu ba.
Sosai kuwa.
So abin da ake a wannan line ya kamata duk yaron da yake gabanka a wannan kallon ya kamata ka yi mishi. In ya ce, in ma ɗa ne, ya zama kana da wani focus, kana da wani agenda, kana da wani tunani na yadda kake son ka yi molding yaron nan ya zama lallai bai cikin irin yaran da ke tunani su sace wani. Yanzu wayanda suka yi satan nan kwanan nan na Kaduna har suka yi suka kashe nan, ƴaƴan wasu ne.
Kwarai kuwa.
Shi yaron da aka kama aka kashe ɗan wani ne.
Ɗan wani ne.
Wayanda suka biya ransom ɗin gidan wasu ne.
Sosai kuwa.
Duk wannan a cikin unguwa ne aka yi shi. Kaga ya ɓata wannan unguwar. Nan da shekara 10 sai an yi reference na wannan abin da ya faru.
Kwarai kuwa.
Shi kuma waccan wanda shi kuma yanzu ya zo ya ɗauki yara aiki, ya ba su aiki, ya musu wani abu, ya karma mutane, shi ma haka za a tunanin ɗan gidan wani ne shi ya wannan abun, kuma za a yi alfahari da shi. Nan da shekara 10 za a yi magana shi. So lalle bai kamata mu ɗauka ba. In Allah ya yarda, babban matsalar da nake gani cikin duk wannan programs ɗin da muka yi wurin episode 50 da wani abu, awa ɗaya ɗaya, Duk sati kamar wannan lokaci.
Awa ɗaya ɗaya. Duk Kwarai kuwa.
So muna ganin sati mai zuwa ina son in zo in yi bayani ne kan abin da ni ya dame ni. Wanda shi ne muke kiran shi yaren so.
Yaren so.
Kowane soyayya tsakanin namiji da mace akwai abin da ake kira yaren da ake gane shi. An yi identifying ɗinsu, wani mutum ya rubuta littafi sunan shi Yauwa, five love language.
Love language. Love language.
Wanda su ne yadda ake sarrafa soyayya wani ya saurara. Shi ne na bada example, kamar yanzu idan budurwarka 'yar Chinese ce, Malam Idris, sai tana ta China tana ce maka "I love you." Zaka iya gane cewa "I love you" take ce maka?
Ina fa.
Ba za ka gane saboda wannan yaren baka jin shi. Kai ma haka in zaka taimaka Hausa kana ce maka abin da kake so, ba ta gane ka saboda yaren ba ta ji. To shi soyayya akwai languages guda biyar da ake transmitting ɗin shi, wanda dole sai ya zama akan channel ɗaya kuke da kai da wancan, saboda ya fahimce ka, kai ma ka fahimce shi, sai ku gane cewa soyayya kuke.
amfani da shi.
Cikin sati mai zuwa in Allah ya yarda zan tattauna in musu fashin baki, saboda mu ma al'ummar mu su fahimci cewa lallai ba kowane saƙo na soyayya kake saki wadda kake soyayya da take kamawa ba. Ba kuma dole bane ka kunna channel ɗin ta kama.
Haka.
Ko kuma yaren ta ji shi. So dole ne ka san wa'annan abubuwan guda biyar, sai ya gani cikin wannan guda biyar guda nawa ne yake cikin language ɗin da take gane. Akwai wanda tana jin language ɗin duka guda biyar. Akwai wanda guda ɗaya kawai take ji. Akwai wanda ko ta ji guda huɗu, in kai mata guda ɗayan ba za ta ji shi ba, kuma kai kila ɗayan kawai ka iya. Ko ba a samu haka nan? Kana iya samun mutum yanzu yana jin Yarbanci, yana jin Igbo, yana jin Hausa, amma bai jin Fulfuldanci. Tun da bai jin Fulfulde, kai kuma Fulfulde kawai ka iya.
Fulfulden kawai ka iya.
Da haka duk yadda ka gaya mishi magana yanzu ba zai gane ka ba.
Ba zai gane ka ba.
Duk da ya iya yare guda huɗu.
Haka, ana samun wannan kam.
Amma yanzu Fulfulde kawai ta iya, kai ma Fulfulde kawai ka iya, kuma kuka haɗu kuna magana za ku gane.
Za ku fahimci junanku.
So shi ne ake kira. Wani lokaci kuma za ka ga kai ka iya, amma za ta iya maka Hausa, amma za ka ji Hausan ko da ba za ka iya maida ba, za ka maida mata shi da Fulfulde. To shi ake cewa five languages of love. Shine yadda soyayya ake sarrafa ta, wannan ya ji, wannan ya ji. In Allah ya yarda, tunda babu lokaci na su, in mun zo, in Allah da sai in fitar mu mutane, sai mu yi bayani akan wannan abun mutane su fahimta, saboda abin da muke so, saboda daɗi da danƙon soyayya ta shiga ciki. Wato ina tausaya ma waɗanda ba sa soyayya a gidajensu. Ina tausaya ma mutumin da yau yana fushi da shi da matar shi a cikin ma wannan watan na azumi. Wato ya yi missing wani romo ne wanda Allah ya sa bai ciki kuma bai samu ba. Kuma muna tausaya mishi, muna tunanin Allah ya taimake shi wata rana ya ji. Wato ita soyayya nan sai ka samu mai daɗi. In budurwa ce, in kin samu saurayi ko kuma kin samu wanda ke son ki tsakani da Allah, niyya ta dace, kun samu trust da respect, ka san value ɗinta, ta san value ɗinka, za ku gane ba soyayya ba ƙaramin daɗi gare ta ba.
Duk matar da ka ji ta yi aure gidan soyayya, ana son ta, mijinta na son ta, za ka ga cewa wata ɗan ƙaramar aljanna ta ce Allah ya haɗo mata ya kawo mata ita a duniya. Za ka ga ta yi feshi, ta fara kyau, sai ga fatar jikinta ta canza.
Canza.
Za ka ga har gashinta, za ka ga in ma irin wanda ba su da gashi mai tsawon nan ne, za ka ga gashi ya fara tsawo. Saboda me? Saboda an samu soyayya, an samu shi cell ɗin mutum shi ka responding da soyayya. Ka ga wani duk yadda yake tsamure yana tsamurewa, to za ka ga duk rashin soyayya ne a gida zai ta tsamurar da shi. In ka samu abin da ake cewa lalle su rashin soyayya ta samu, kuma ka an samu irin abin da mai ake cewa mata ɗin nan, in an samu tashin hankali, irin an yi breaking heart ɗinta.
An yi breaking heart
To haka za ka ga shi ma cells ɗin naka ya buɗe, depression sai ya shigo. Depression na buɗe cells ɗin mutane, cututtuka su shiga jikin mutane.
Haka.
So lalle lalle mutane, duk wanda ya ji yau yana cewa kai soyayya babu daɗi, to abin tausayi ne gaskiya.
Gaskiya kam.
To ya shiga wancan. Allah ya yi denying ɗin shi wani abu da bai samu ba. Muna roƙon shi, muna roƙon mai Allah subhanahu wataala kai ya bar duniya sai ya ji wannan yauwa, sai ya fito daga cikin wannan one chance ɗin.
Sai ya fito daga wannan one chance ɗin da ya shiga. Kuma ya ci gaba da sauraron program Domin kuwa Allah ya
Ya kuma ci gaba sauraron mu, saboda shi ma ya gina kanshi, ya tabbata cewa shi ma zai iya ba, saboda soyayya ba abin da wani ya baka ba ne. Soyayya abin da kai ka ba da ne.
Ka ba da ne, haka.
So in baka da soyayyar, baka iya ba da komai.
Iya ba da shi.
Kuma ko ya ɗauko ya miƙo maka, baka santa ba tunda babu ta cikin ka.
Baka santa ba tunda babu ita a
Akwai mutane da yawa za su sun taso gidajen da babu love. Sun taso a uwayen da babu love. An gina su babu love. Duk zaka shekara da shekaru kana ba su love, ba za su ɗauki love ba.
Ba za su ɗauka ba.
Saboda ba su san shi ba.
Haka.
Ba san shi ba. Amma yanzu na goruba na in na baka sai ka ji daɗin ta.
Sosai.
Amma yaron da in ka bashi bai ma san me zai da ita ba.
Kwarai.
Saboda bai ma taɓa ganin ta ba. Ce baba me ka kawo?
Kwarai kuwa.
A ido bai taɓa ganin me goruba ba, balle kwakwa.
Gaskiya kam.
Irin kwakwa nan da muke fasha muna ƙanana ana ballo ta ɗin nan.
Ake fasha,
In ka bashi ita sai tsammanin me za a yi, carbi za a yi da ita ko me za a yi da ita, bai san ta ba. So bai iya sarrafa ta.
Sosai.
So haka soyayya yake. Shi soyayya ma kafin ka karɓa ka sarrafa ta, sai kai ma ka iya ta. So irin wannan shirin in ka zo nan, in Allah da za mu sa kafin mu gama muna episode na 50, kafin mu kai episode na 100, kuma muna so mu mai da shi akan TV da sauransu.
Muna Akan TV in Allah ya yarda.
So nan gaba za ka ga mun goge mutane waɗanda sun san me daɗin abu. In ka san daɗin shi, wato da ka fara zauna da wanda ka san cewa bai zai baka love ɗin ba, za ka ji ba ka iya zama da shi ba.
Sosai.
Kamar addini ne. In ka san daɗin addini, ka san daɗin biyayya ga Allah, za ka ga sabon Allah baya madawwamar da kai kan sabon Allah.
Tun daga farin Sosai.
Ko ka cimfiɗa ka shiga cikin wani abu, za ka kana son ka koma wurin Allah subhanahu wataala, saboda za ka riƙa jin ko da yaushe koma wurin shi nan ya fi daɗi. Duk da wancan abun na ɗan lokaci ne ka samu daɗin, amma dai koma wurin shi mai ya shi ne sai ka zo ka zauna kana istighfari, kana kuka, kana roƙon Allah shi gafarta maka abun da kai.
kwanciyar hankali.
To haka shi ma soyayya, in dai Allah ya sa har ka ɗanɗana shi ɗin nan, Ka ji daɗin shi, to duk wanda zai zo maka ba mai daɗi ba, ka san cewa wannan ba mai daɗi ba ne.
Ka ji daɗin shi. Haka.
Duk wanda ya zo maka cikin rayuwarka ka san cewa zai ɓata maka lokaci, ka san wannan ba mai daɗi ba ne, ba zai ɓata maka lokaci ba.
Kwarai kuwa.
Sai ka san yadda za ka yi kauce. Amma na ga lokaci yayi.
To haka yake, masu sauraro, insha Allahu a iya inda za mu tsaya kenan a cikin wannan shiri na wannan rana, sai kuma mako mai zuwa kamar yadda muka riga muka alƙawaranta muku za mu tattauna akan maudu'in yaren so. A five languages na soyayya kamar yadda Ibrahim Hussein Abdulkarim ya faɗi, kuma insha Allahu sai ku biyo mu sannu a hankali a cikin shirin, domin kuwa muna da maudu'ai bila adadin da muke so mu tattauna a kai. Kuma kamar yadda ya riga ya faɗa muku, insha Allahu kwanan nan za mu fara haska wannan shiri a TV, sa'annan kuma za Application wanda za ka iya zuwa a App Store ka je ka saukar da wani application din, za ka samu shirye-shiryenmu na baya gaba ɗaya da muka yi.
Za mu yi application. wanda in ka saukar da shi WhatsApp, ka saukar da shi. Duka programs da muka yi.
Kowane app muna sa ran insha Allah za mu yi ko da episode guda goma goma ne a ciki mu ringa sa su. In ya so idan kana buƙatan app na farko ko baka da Internet za ka iya sauraron shi ƙwarai kuwa.
In ka saukar da shi, ko baka da internet ma za ka iya saurara. In dai ka riga ka saukar da shi.
Insha Allahu idan komai ya kankama za mu shaida muku a lokacin da muka kammala wannan app ɗin. Za ku iya zuwa Play Store ku je ku yi downloading ɗin waɗannan programs ɗinmu da muka yi na kwana-kwanan nan da har na shekara ɗaya da ya wuce, za ku iya samun sa insha Allahu. Sannan kuma ga waɗanda suke bin mu a Instagram, za ku iya bin mu. Waɗanda ba sa bin mu a da kuma suna son su ringa bin mu a Instagram, za ku iya bin mu a Zita Public. Da lokacin da muka fara, yanda kuke sauraron mu a gida a cikin rediyo, ga waɗanda za su saurare mu suna son su gan mu live ana gabatar da wannan shirin, za su iya sauraron mu live a Instagram a Zita Public. Sannan kuma a lambar wayar mu ta WhatsApp ita ce 09042096569. Waɗannan su ne hanyoyin da za ku bi don ku ga cewa Kun ci gaba da sauraron ƙayatattun maudu'an da muke kawo muku, muna tattaunawa don mu ga cewa an gudu tare an tsira tare. Saboda muna buƙatar mu samar da al'umma na gari, kuma dole ne mu fara gyara tun daga Gidaje.
gidaje.
Ta haka yake masu sauraro, duka duka nan za mu jalin zamu wannan shirin, sai kuma mako mai zuwa idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, za ku je mu ɗauke da sabon maudu'inmu na yaran su. Da fatan za ku kasance tare da mu zuwa wannan makon. A madadin Ibrahim Hussein Abdulkarim da ya saba shigowa cikin shirin yana mana fashin baƙi. Sunana Idris Ɗayyabu Bature nake cewa mu kasance tare da ku mako mai zuwa.
Ruwan zuma ke ce, cike da shi kun dace, a zuci ba wata ke ce, ya baki duk soyayya nasa. Ruwan zuma ke ce, cike da shi kun dace, a zuci ba wata ke ce,